Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau insha Allah za mu koyi abin da ake kira da suna video editing a manhajar mu mai albarka ta CapCut. CapCut ko mutanen mu suna cewa CapCut. So whatever dai mutum yake kiranta, yadda dai mutum ya ga zai iya furtawa ko. To idan ka tashi sai ka shiga cikin wannan manhajar ta mai albarka, sai ka danna. Idan ka danna shi kenan, sai ka yi ƙoƙari sai ka shigo da wannan bidiyon da kake so ka yi editing. Let's assume that irin the video is yet to be uploaded. So now sai ka danna haka. In ka danna haka, sai ka danna nan gurin. Sai ka danna nan gurin add ko, to shine sai ka ga ya shigo. Kun gan shi? Ya shigo. So yanzu me kake da buƙata kai tsaye ba tare da ka ɓata lokaci ba? So kake ka cire background, tunda bai kamata a yi amfani da wannan background ɗin ba, sai ka danna edit. In ka danna edit, to shi kenan, sai ka shiga. Idan ka shiga, sai ka shiga me? Sai ka shiga normal, za ka ga remove BG, ma'ana remove background kenan, gashi a nan kamar haka. To shi kenan, sai ka danna. In ka shiga, sai ka danna wannan ɗin nan, auto removal. Idan ka danna auto removal, gashi background ɗinka ya fita. Idan so kake ka dawo da background ɗinka, sai ka danna restore. Kun gani, background ya dawo, remove ya fita. So ka cire background ɗinka. Me ya rage maka abu na gaba shine yanzu ka koyi yadda ake cire background. Yanzu sai me kake da buƙata? Sai kuma kana da buƙatar ka ƙaro volume, maybe volume ɗinka ya yi ƙasa. Sai ka yi ƙoƙari, kun ga volume ɗinka ka ƙaro shi, sai ka shiga can ka tafi wajen reduce noise. Irin ɗan ƙarar kana so ka ɗan rage ta, kun gani, sai ka danna haka. Kun gan shi? To shi kenan, yanzu me ya rage? Kana da buƙatar ka ɗan ƙara mata haske. So kake maybe ka yi ya kasance haskenta ya ɗan fi haka. To idan ka tashi, kar ka sake ka yi amfani da wannan irin su duk abin da ka ga an nuna ma pro ne, duk abin da ya kasance pro ne. Misali kamar wannan auto reframe ɗin, to shi idan ka shige shi, shi fa abin da aka yi amfani da shi sai ka biya. Amma normal za ka iya amfani da irin nan. Misali kana so ka ƙara hasken abun, shi kenan, sai ka shiga nan. Kun gani, ka ƙara mata haske. So kake misali ta yi haske. Kun ga ta yi haske. To shi kenan. Sai kuma idan ka ga dama, maybe kana so ka ƙara mata wannan nan, wannan abun, to kun gani, kun gani, kana da buƙata, to shi kenan. Kun ga ka yi ko? Idan kana da buƙatar ka ƙara mata haske, kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, ya dai danganta da yanayin yadda kake so ka ganta. In haka kake so ka ganta, to in kuma haka ne, to kun gani, to shi kenan. So kun ga yanayin yadda ake ƙara haske. Yanzu me ya rage ma? Ka iya koyar yadda ake cire background, ka iya koyar yadda ake saka haske. To yanzu abu na gaba sai abin da ake kira da suna yaya idan ka ga daidai guri bai maka ba a jikin wannan abin, ka datse shi. A sauran manhajoji, ko in ce applications kamar yadda ake faɗarsu da Turanci, shi wannan wurin ana za ka ga tari sun fi amfani da kalmar cut. Misali kamar irin su like this audio editor and so on and so forth. All these kind of application, they usually utilize this very abin nan words in terms of wannan abu. Misali kai kuma a nan kar ka zo ka zama me ake cewa sabon shiga ko daidai nan gurin. Let's assume that irin you wanna cut it, kana so ka yanke shi, me ya kamata ka yi? Sai ka danna edit. Kun ga nan? Idan ka danna wannan edit ɗin, kun gani, to shi kenan, sai ka shiga. Idan ka shiga, ga wani guri nan mai suna, shi a nan ba da cut suke amfani, wasu suna amfani da split, ma'ana datsewa. To sai ka danna. Maybe for example daga nan gurin kake so ka datse. Kun gani? To daidai nan gurin ɗin za ku ga wasu fararen abubuwa nan guda biyu, sai ka kawai kana danna split ɗin, yanzu haka ya datse. Me ya rage ma? Sai ka shiga delete. Kun gani? Ga wani guri nan mai suna delete. To da ka shiga nan delete ɗin zai fita. Kun gani, yanzu ya fita. Sai yanzu me kake buƙata?
Ba ka so a matsayinka maybe na mai YouTube channel ko kuma mai wani gidan TV ya kasance da ka yi editing kowa da kowa, everyone is to understands the kind of application da ka using in terms of making that very video of yours abin nan edited. What you should do is that sai ka zo sai ka danna daidai nan gurin. Kun gani, ka danna kawai, sai ka danna delete. Kun gani? Kun ga add ending. For example, let's assume that irin you do have what do you call it, irin kana da, me ake ce mishi da Hausa wannan, maybe kana da logo na wannan gidan TV naka, YouTube channel or video, whatever kind of media that you have, or maybe organization or something related to that. So what you should do is that sai ka danna in kana da buƙatar wannan logo ɗin ya kasance at the end of the video, shikenan. If you do not need it, that mean if you don't need it, that mean if you are not in desperate need of it, me ya kamata ka yi? Kawai sai ka ƙyale shi haka. So yanzu mun koyi yadda ake wannan. Me ya rage mana? Sai mu fito da wannan abun namu. Kun gani? Sai mu danna. Tunda yanzu so muke wannan, mun koyi yadda ake me ake cire background. To kuma ya za a mu koyi saka background? Yanzu farko za mu fara fito da wannan abun namu, sai mu danna abun nan export, ma'ana muna so mu fito da shi, sai mu danna nan. To da mun danna, kun gani? Let me tell you one single thing that you fail to understand, although you are learning, right? The kind of thing that I want to keep you updated is shi wannan yadda kuka ga yana tawa, it depends on the kind of nauyi na wannan bidiyon naka. Idan ya kasance bidiyon ka yana da nauyi, to zai kasance a hankali a hankali. In kuma bidiyo naka bai da nauyi, to shikenan, zai yi sauri kamar yadda wannan ya sauri. Sai ka danna. Kun gani? To shikenan. Now ka danna, ka kammala editing ɗin, ka ci gama cire background. Me ya kamata ka yi? Kawai sai ka yi haka, sai ka danna wannan ɗin. Yanzu me ya kamata ka yi? Sai ka shiga new project ɗin once again. Ba sai ma ka fita daga ciki ba, kawai tunda dai bidiyon ka je can, sai ka shiga new project. Ka shiga new project, me ya kamata ka yi? Sai ka danna haka. Wannan bidiyon naka kawai shi kenan. Yanzu ba bidiyo kake da buƙata ba. Yanzu muƙaddara irin kana da buƙatar hoto wanda za ka ɗora a matsayin normal background na wannan abun. To tunda kana da buƙatar hoto, me ya kamata ka yi? Sai ka je sai ka shiga cikin hotuna. For example, in ka shiga cikin hotuna, sai ka zaɓi kalar hoton da kake so wanda which will be laid as in that very background of yours. A irin ka dai samu hoto wanda yake da alaƙa da yanayin gurin kana so ya kasance a matsayin background na wannan abun. Sai ka samu hoto mai kyau, sai ka ɗora. Yanzu muna neman hoto ne, muna ta nema, muna ta nema, muna ta nema. To bari mu ga, mu je wajen hoton namu kai tsaye insha Allah. Da mun je kuma sai mu zaɓa. Yanzu kun ga ga wannan, ga wani can, amma dai za mu zaɓi irin maybe wani falo ne. Za mu iya amfani da wannan, za mu iya amfani da wannan, sai dai wanda dai muka ga ya kwanta mana a rai, muka ga ya yi mana ta fuskar hawan wannan background ɗin. So wane hoto za mu zaɓa? Hotunan ne da yawa gaskiya. So now, zo dai is an example. Za mu yi amfani da kowane hoto. To bari mu ga, bari mu koma saman nan kawai tunda na misali ne. Sai mu yi amfani da duk wani hoto da muka ga ya yi mana. Tunda misali ne kawai dai, irin in ka tashi kai sai ka zaɓi hoto wanda yake very very irin ya yi suiting da wannan abun naka, sannan kuma irin you are fully convinced in terms of making use of that very hoto. So now me ya kamata ka yi? Bari mu ga. Hotunan ne duk na ɗan rasa inda na jefa su. Bari mu nan, suna ƙasa. Na in shiga library ɗin nan muga. To san me yasa hotunan suka ɗan yi wuyar gani ba. Bari mu ga. Ko kuma kawai mu yi amfani da wannan.
Eh, bari mu ga in wannan zai, sai mu gwada amfani da shi. Amma kuma wannan kalar ba na ji za ta hau to, amma bari mu gwada wani abu guda ɗaya mu ga. Yauwa, to kun ga yanzu misali, let's assume that irin wannan bidiyon nake son amfani da shi. Sorry, wannan hoton nake son amfani da shi a matsayin background. To me ya kamata in sai in danna, sai in shiga overlay. Kun ga wannan overlay ɗin? Sai in danna shi. Idan na danna shi ne zai bani damar in ɗora kalar bidiyon da nake so a kai. To kun gani, add, sai in shiga. Sai in duba bidiyo nake nema na ɗazu wanda na editing, kun gan shi, sai in danna add. To kun ga ga bidiyo na ya zo, to shi kenan. Kun gani? To kun gani, misali bidiyo ya hau.
Ƙawata, ina kika siyo wannan zankaɗeɗiyar a
To misali, let's assume that bidiyo ya hau yadda nake so. Me ya kamata in yanzu na gaba? Sai in ƙoƙari sai in koma edit once again. Idan na koma edit, sai in shiga remove BG in zan ƙara koma background. Amma what, look, kan wannan idan na tashi zan yi editing ɗin, bari in ɗan afwan, sai in danna kan wannan. Kun gane, kan daidai bidiyon, saboda in ka danna kan wancan zai cire ma abun ne. Sai ka danna, idan ka danna, kun gani, kun gani ya fita. To shi kenan. Yanzu ya fita. In ina so in dawo da shi in dawo, in bana so, kun ga na cire shi. To shi kenan. Yanzu me ya rage min? Ina son ƙara girmanta, nuna ta a ciki. In kuma so nake in haka, sai in wannan. Ya dai danganta da yadda nake so in ganta, sai in ɗan danna in ga.
Ƙawata, ina kika siyo wannan zankaɗeɗiyar a
To misali ya yi min, let's assume that irin ya yi. Ina so in ɗan ƙara mata haske tunda dai yanayin background ɗin gurin ya ɗan wannan. To shi kenan, zan yi ƙoƙari. Idan na yi ƙoƙari, normal yanayin yadda background ɗin ya kasance, zan yi ƙoƙari sai in abun nan. Yauwa, to shi kenan, zan yi ƙoƙari idan na zo sai in duba, so nake in ƙara mata me yanayin hasken, sai ya ɗan ƙaru. To shi kenan, sai in ƙara shiga. Idan na ga dama in shiga adjust ɗin nan like na ɗazu. Kun ga misali, sai in danna nan. Idan na danna misali haka completely, misali sai na danna, idan na danna haka, to shi kenan zai bani dama iya wannan ɗin da na ɗora shi zai yi adjusting. Misali sai in haka, kun gani? Kun gani? Na ƙara mata haske. Kun gani ta yi ko? Misali irin hasken ya yi irin too much. So yanzu shi kenan. Kun gani?
Ƙawata, ina kika siyo
To yanzu dai Fatima, ko kuma in ce a ta jikin wannan bidiyo, mutane sai su ga kamar baturiya ce kan haske ko? To shi kenan. Na yi haka misali. Yanzu me ya rage min? Ina so wannan abin nawa ya kasance wannan background ɗin. In kuka kula, kun gani a nan ba background ɗin, iya nan ne yake da shi. To sai in ƙoƙari sai in dawo kan nan. So nake in kai shi a ƙarshe, sai in danne haka. To kun gani? Kun gani? Sai in zo da shi daidai kan bidiyon nata, bismillah. Idan na zo da shi daidai kan bidiyon, kun gani? Kun gani? To shi kenan. To. To kun ga me ya kamata in yi? Sai in haka. Yawwa, to misali kun gani? So now completely na kammala, kun gani har ƙarshe zai yi. To yanzu me ya rage min? Maybe ina so in saka sunan wannan gidan TV tawa a jiki, ko kuma ina so in saka maybe irin wani background sound a matsayin maybe talla ne kai kake so ka saka. To sai ka shiga edit ɗin ne dai shi za a ta shiga. In ka shiga edit ɗin, sai ka zo sai ka wannan, sorry, za ka yi ƙoƙari background sound kake so ka saka. To in ka tashi za ka yi ƙoƙari a daidai nan gaɓar sai ka shiga wajen audio. Wajen audio. Idan ka shiga gurin audio ɗin nan, to shi kuma a ciki za ka ga sound. Misali kun gani? Kun ga ga sound nan mun zo.
To wannan sound ɗin da ya kasance kawai in muka danna shi zai kai mu gurare. Kun ga misali gashi nan, sai wanda ka zaɓa. Kun ga akwai nan, akwai nan na TikTok, akwai nan, akwai nan. To kai kuma wanda ya kamata ka danna shine sai ka shiga wannan. Kun gane? Idan ka shiga wannan, kun ga guri biyu, akwai extracted, akwai device. Kai kuma za ka shiga device ne, sai ka zaɓo. Kun ga gasu nan kalar audio da kake so. Misali, duk wanda kake so ka ɗora a matsayin background sound naka, maybe wani talla ne ka saka mishi suna, to shi kenan, da ka shiga shi zai yi ƙoƙari sai ya zo ma a matsayin mai wannan ɗin. Misali, for example, let's assume that ina da wani take. Bari mu ga misali. Kun ga misali taken India, let's assume irin shine background ɗina. Kun gane? To misali bari mu ga.
Ƙawata, ina kika siyo wannan zankaɗeɗiyar atamfar? Haba dai, kar ki ce mun ba ki da labarin shahararren kamfanin nan wanda ya fice wajen kawo mana atamfofi, wato Anum Enterprises. Kika ce Anum Enterprises.
To yanzu me nake da buƙata? Ina so in rage volume ɗin shi wannan tallan nawa.
Ƙawata, ina kika siyo wannan zankaɗeɗiyar atamfar? Haba dai, kar ki ce mun ba ki da labarin shahararren kamfanin.
To kun ga a haka volume ɗin ya yawa, kuma a talla ba a so a ji
Ƙawata, ina kika siyo? Ƙawata, ina kika siyo wannan zankaɗeɗiyar atamfar? Haba dai, kar ki ce mun ba ki.
Ba a so a ji volume ɗin ya ɗan fi ƙarfin.
Ƙawata, ina kika siyo wannan zankaɗeɗiyar atamfar? Haba dai, kar ki ce mun ba ki da labarin shahararren kamfanin nan wanda ya fice wajen kawo mana atamfofi. Wato
To me ya rage maka? Za ka ga shi kuma matsalar da aka samu, shi tallan ya fi wannan ɗin yawa. A sorry, taken ya fi tallan yawa. To sai ka yi ƙoƙari sai ka yi haka. Sai ka kawo shi daidai nan gurin. To shi ne za su yi kan kan kan. Kun gani? Kun gani? Wannan ina sanin ɗan bar wannan ƙarashin. In na ga dama zan iya saka wani abu a daidai gurin. To shi kenan, na saka talla na, na saka me
Ina kika siyo wannan zankaɗeɗiyar atamfar? Haba dai, kar ki ce mun ba ki da labarin shahararren kamfanin nan wanda ya fice wajen kawo mana atamfofi, wato Anum Enterprises. Kika ce Anum Enterprises?
Kun gani? To shi kenan. Yanzu me ya rage mana? Yaya za in saka tambarin gidan TV na? Yaya za in nuna ni ne mai editing? Yaya za in nuna wane da wane ne suka yi wannan interview ɗin, ko kuma wance ce a matsayin wacce ta yi wannan bidiyon? To sai a biyo mu a bidiyo na gaba, sannan kuma sai a ƙoƙari a yi subscribing. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Daga nan idan ka kammala haka shi kenan, sai ka fito da shi. Kun gani, na faɗa muku yanayin gudun da yake yi yana da alaƙa da me? Yanayin nauyi na wannan bidiyon naka. To na gode. Shi kenan, bidiyo ya yi. Da ka je ka shiga cikin abunka za ka same shi insha.